إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 11 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai, wanda ya daidai da 1 ga watan 11 shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 1040 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin littafin nan mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, wato shatakaicin 'yan bida'a kenan ko da mulhidai. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu dai daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, number 4 Madarka Gaskiya Li Zaria, Kaduna State, Nigeria. Kamar kullum, Darul Hadisi makaranta ce da Malam Albani, Allah ji kanshi da rahama, ya assasa ba don kuma sai dan da'awarsa da yake da da'awar salafiya. Allah i da nufin malam, Allah gafarta masa, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. Idan ba manta ba, muna farko farkon Kitabul Magazi, a inda makon da ya gabata muna cin katu babu qatli Abi Jahal, babun da yake tattauna mana bayani game da kashe Abu Jahal, wato babban maki na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma a cikin wannan babi din malam ya so kalo kuma ya so ko wasu maganganu na kisan waɗansu ma kafaron da su ma ba su gaza ba, ba su gaza Abu Jahal wajen cutar da manzan Allah din sallallahu alaihi wasallama. A makon da ya gabata mun kwane akan kisan da aka yi wa abun nan Umayyatu bin Khalaf ko, wanda Abdurrahman dan Auf ya so ya bashi kariya, abin nan ka ya so ya bashi kariya, to amma kuma ka dai su Bilal ba su yadda ba, sai suka mene, sai suka aika shi lahira. To za mu tashi hadisin gaban da malam ce qala haddathana Abdan bin Uthmana qala akhbarani abi an Shu'ba an Abi Ishaq an Aswad an Abdullah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama annahu qara'a wan najmi fasajada biha wa sajada man ma'ahu غير أن شيخا أخذ كفا من تراب فرفعه إلى جبهته فقال يكفيني هذا. قال عبد الله فلقد رأيته بعد قتل كافرا. Malai ce haddasana Abdan bin Uthman, Abdan dan Uthman ya ba mu hadisin nan, shi kuma ya ce akhbarani abi, babana Uthman ya ba mu hadisi, an Shu'ba, daga Shu'ba, an Abi Ishaq, daga Abu Ishaq, an Aswad, daga Aswad, an Abdullahi radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Mas'ud, Allah kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Allah ya kiyaye. Yawwa, ya ce an Abdullahi, daga Abdullahi dan Mas'ud da Allah ƙara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama annahu qara'a, annabi ya karanta wan najmi, suratul najmi kenan. Da ya kai ƙarshen ta, dama akwai sujuda ƙarshen sura ko, fasajada biha, sai manzon Allah ya faɗi sujuda da wannan sura da ya karanta. Wa sajada man ma'ahu, waɗanda ke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da musulmai da kafirai duk suka faɗi suka yi sujuda su ma, saboda ƙarfin siyaƙin wannan sura ɗin. Ghaira anna shekhan, sai dai wani tsoho guda ɗaya, dan ba zan ce dattijo ba, ko ba haka ba, sai dai wani tsoho guda ɗaya, dan dattijo na gudun abin kunya ai. Ghaira anna shekhan, sai dai wani tsoho guda ɗaya, akaza kaffan min turabin, sai ɗebo turɓaya, ya ɗebo ƙasa tafi guda ɗaya, farafa'ahu ila jabhati, sai ya ɗaga wannan ƙasa ya sa a goshin shi. Faƙala, sai ce yakfini haza, wannan ya ishe ni, in ci shi ya ce wannan ya ishe shi wai. Qala Abdullah, Abdullah dan Mas'ud ke cewa falaqar ra'aitu ba'adu, bayan wannan abin da na gan shi wannan mutumi qutila kafiran, ya mutu an kashe shi a matsayin kafiri. To sauran wasu ruwayoyi suka bayyana cewa wannan mutumi da ya wannan abun shegantakar nan shine Umayyatu ibn Khalaf, da yadda muka wuce karatun shi. Ina fatan fahimta. Me ya hana shi ya sujuda? Saboda girman kan tsiya. Na ga muku shi Umayya yana daga cikin almustahzi'una da Allah ba mu labari a cikin suratul Nahl, suratul Hijri ko, inda Allah ke cewa inna kafainaka almustahzi'ina ko, cewa mun ma kan mun isa maka almustahzi'una. Yana ga wanda suke cewa za su yi aljanna suna da kuɗin siyan ta din. Ina fatan fahimta. Ba izgilanci, kullun suka ga manzon Allah sai sun masa izgilanci. Allah shi kyauta. Sai to shi ke ce shi ma ya gan shi an kashe shi. To yadda aka kashe shi ya gabata a hadisin da ya wuce makon da ya gabata. Malam ce qala akhbarani Ibrahim bin Musa qala haddathana Hisham bin Yusufa an Ma'mar an Hisham an Urwa qala kana fi Zubairi thalathu darabatin bis-sayfi ihdahunna fi atiqihi qala in kuntu la udkhilu asabi'i fiha qala duribat ثنتين يوم بدر وواحدة يوم اليرموك. قال عروة وقال لي عبد الملك بن مروان حين قتل عبد الله بن الزبير يا عروة هل تعرف سيف الزبير؟ قلت نعم. قال فما فيه؟ قلت فيه فلة فلها يوم بدر. قال صدقت، بهن فلول من قراء الكتائب. ثم رده على عروة. قال هشام فأقمنا بيننا 3000، فأقمناه بيننا 3000 وأخذه بعضنا ولوددت أني كنت أخذته. Wannan hadisi dai mala ya samu daga Ibrahim bin Musa, daga Hisham dan Yusuf, daga Ma'amar, daga Hisham, daga Urwa. Ƙala yake cewa kana fi Zubairi thalathu darabatin bisaifi, ya kasance a cikin Zubair bin Awam, wannan da ahadul asharatul mashhud lahum bil janna ko, ɗaya cikin mutanen da annabi ya tabbatar masu da aljanna tun suna da rai, wato wannan mutane guda 10 da Allah ya annabi ya lissafa su. To shi Zubair ya kasance a jikin shi akwai thalathu darabatin bisaifi, akwai duka, ana nufin akwai sara uku na takobi a jikin shi, wanda sun riga sun mai wani mummunan tabo da su ya tafi lahira. Ihdahunna fi atiqihi, ɗaya daga cikin sare-saren da aka yi masa yana nan wuyansa, atik, tsakanin wannan sandar ta wuya da wannan kafaɗa nan wajen akwai sara da aka yi masa ya mai mummunan tabo a wajen. Ƙala ya ce in kuntu la udkhilu asabi'i, Urwa yake cewa na kasance nakan sa yatsuna fiha a cikin wannan sara inda ya baje, a lokacin ba a samu damar ɗinkewa ba. Ina fatan fahimci wannan abun, sai dai a sa magani sai ya zama mene, taban ya bayyana. Kun bayyanta shi kuma yaro ɗan ƙarami zo sai ya ringa sa hannun shi yana dangwala wajen, sai ya ɗauka kayan wasa ne. Qala sai ce duriba sintaini yawma badari, sara guda biyu an sare shi ne da su a ranar yaƙin Badar a cikin guda uku ɗin. Wa wahidatan yawma Yarmouk, Ɗaya saran kuma an mai ne ranar yaƙin Yarmouk. Jama'a, kuma ci abun? To kun ga abin da zai nuna mana, wato duk wani abu da ke zuwa daraja sai an ɗan sha wuya fa jama'a. Kun ga yaƙin Badar, in mun gama wannan babin za mu shiga babu fadli shuhada Badar ko? Yawwa, za mu shiga babin da ke bayanin falalar wanda suka yaƙi Badar. To wannan falalar sai da aka sha wuya. Kar ku ji ana ta faɗin nasara nasara aka sha Badar, an sha wuya fa. Akwai musulman da an kashe su ma a Badar ɗin fa. Yawwa, kuma ko tafiyar da aka yi tsakanin Madina da Badar, na ga muku ba fa tafiya bace tsakanin kamar ka ce baka je Gwargwaje ko barka je Dumbin Ragwa. Tafiya ce tintin sun is ko Alhaji, daga Madina zuwa Badar ya kai kamar daga nan zuwa Kaduna ko ka wuce haka ma. Ina fatan fahimta. Kuma kun jin da suka je malam, wannan suka zauna ma ƙasa ce mara daɗin tafiya, haka suka zauna a wajen, sai da wani ba da shawara annabi aka tashi aka koma wani waje, Allah kuma ya saukar da ruwan sama don su sa ƙasa ta masu daɗin takawa a wajen. Sai da aka sha wuya tukuna aka wannan abin da jinin wa'annan mutanen aka yi wannan addini din. Allah sa Allah ƙara masu yarda. Shi sa ba waki dan Allah ba su aljanna, Allah ya ga gaskiyarsu a cikin addini. Duk abin da kake Allah na so ya ga gaskiyarka a cikin shi. Ko me kake a rayuwa, ko neman kuɗi kake, ana so ga kake, ɗinki kake koya, ko me kake, ana so ga ka mai da hankali, sai Allah ya taimake ka akan abin. Ina fatan fahimta. Mashirmanci a shirme yake karewa a rayuwa. Allah sa kun fahimta. Wannan duk aljanna kuke ji an ba su, Zubairun fil janna, Abraman fil janna, a'a, ba haka kurin ba bacci suka yi ba, wani aiki suka yi. Shine Allah kuma shi yana so ga ka dan tagaza, dan ba abin da ka kasi aljanna da shi. Kokari ake so a gani kawai, shikenan Allah sai ba su wannan baiwa din. Wannan biyun an ce an mai a Badar ne, kuma ya zama mai tabo gashi nan har yara suna wasa da wajen. Wa wahida, ɗaya saran kuma yawmal Yarmouk, ranar yaƙin Yarmouk. An yaƙin Yarmouk shekara ta 13 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi, ma'ana bayan rasuwar manzon Allah da shekara nawa kenan? Eh, shekara 3. A lokacin farko farkon khalifancin wane? Yawwa, farko farkon sai na Umar ko? Tunda Abubakar ai shekara 2 da yan watanni ko ba haka ba? To ai lokacin mu da aka Yarmouk din, lokacin Abubakar ma ya fara tura sojojin tukuna. Suna can ne ma Abubakar ba su ma sani ba ana sahu sun yaƙi, labarin mutu Abubakar din ya zo masu. Allah samu dace. To a wannan yaƙin Yarmouk an ce kafarai fa akwai kafarai sun akwai kafaran da aka ce akai 70,000 fa kafari a rana ɗaya, saboda sun wata wauta wajen kar su gudu sai suka ɗaura ƙafafuwansu da sarƙoƙi, wai ba gudu. Kai kaji wannan rashin basira mala. Ai kamar wancan da muka karanta ne na Hawazin ko? A wani littafi, a wani karatu Muslim muka yi ko? Na Hawazin. Su ma saboda rashin tsabar rashin ta ɓace masu, suka ɗauko komai na garin suka taho da mata da yara da shanu da awaki da kuɗi duka aka taho. Sai da tsoho ce masu, wannan ba dabara ba ce. Suka ce ai duk wanda ya ga dukiyar shi da matan suna shi ba zai gudu ba. To kaga ba a gudu ba, ba ga wuya ba ne malam. Billahi lazin kaga ba a gudu wuya ce ba a gani ba. Ina fatan fahimta. To Allah kyauta. To ranar yaƙin Yarmouk din shine za mu zo mu ji wata kissa kan yaƙin Yarmouk din yanzu nan. Sai ya ce an mai sara guda ɗaya. Qala Urwa, sai Urwa ke cewa qala li Abdul Malik ibn Marwan. Abdul Malik ibn Marwan sai ya ce da ni, wannan sarki ne cikin sarakunan Banu Umayya, cikin 'ya'yan wane? Muawiya ibn Abi Sufyan. Sai ya ce da ni hina qutila Abdullahi ibn Zubair, lokacin da aka shi Abdullahi dan Zubair. Shi Abdullahi dan Zubair ibn Awwam ɗin nan dai yana ga cin sigaru sahaba. Abdullahi dan Zubair ba yana ga cin ƙanana, wato me zan ce kenan, kawai ne ce na rena sahabbai shi kuma, ko ba haka ba? Ma'ana yara masu ƙananan shekaru cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin kun tuna ai shine yaron da aka fara haihuwa zuwa ina da aka zo Madina. To ya zama mutum ne mai jarumta da ƙwazo da kaza da kaza. Bayan babansa, bayan kashe, a bayan mutuwar wannan Yazidu, Yazid ɗin Mu'awiya, bayan mutuwarsa khalifanci ya zama a hannunsa gaba ɗaya, domin lokacin Hijaz da ina ne sun mai mubaya kusan shine khalifa.
Har Suleiman ɗin ba na manta ba, ko Abdulmalik ya so ya zo ya mai mubaya gaba ɗaya. Wasu 'yan ziga suka ziga cewa kada a yi da a haka ɗin. To a lokacin Hajjaji ɗan Yusuf, wanda yana cikin sojojin daular Banu Umayya, shine aka tura ya je mai muhasara a garin Maka, aka tsara mutane dai, aka yi yaƙe-yaƙen da aka yi. A cikin shi ne aka samu aka sha Abdullahi ɗan Zubair, Allah ƙara masa yarda. Yana tarihi mai ban sha'awa game da bautar Allah da natsuwa game da Allah da abubuwa dai na ban mamaki game da shi. Ku je kwanta dai tarihi a cikin Siyar A'lamin Nubala. Sannan yana tarihi wajen nuna jarumta da dakewa. To amma duk ƙarshe duk jarumta mutum lokaci sai fa ya tafi. Yawa kuma lokacin akan ce sarkin yawa ya fa sarkin ƙarfi. To lokacin da aka kashe shi, sai ya ce da aka Hajjaji ya kashe shi, shine sai ya kwashe dukkan kayan da shi Abdullahi ɗan Zubair yake da su a matsayin shi na khalifa wanda wancan khalifan ke ja da shi, amma sai dai wancan khalifan ya fi shi ƙarfin soja da abubuwa. Da haka da aka ci nasara akan Abdullahi ɗan Zubair a garin Makka, Hajjaj da ya zo sai ya kwashe dukkan mene kayayyakin Abdullahi ɗan Zubair, sai ya aika wa Abdulmalik a can Sham, a Siriya kenan a lokacin. To da aka aika ne bayan an gama, shi Urwa ƙani ne na Abdullahi ɗan Zubair ɗin, kun fahimta? Shi ne da ya tashi ya je wajen shi Abdulmalik a Sham ɗin, shi ne Abdulmalik zai gaya mashi wannan magana ɗin. Sai yake cewa ya Urwatu, ya ce ya kai Urwa, hal ta'rifu saifa Zubair? Ka san takobin Zubairu wanda ya ringa yaƙe-yaƙe da ita? Kun gane? Domin ko da za a zalunce ku, bai kamata a zalunce ku takobin nan ba, domin wannan takobin ita ce darajar gidanku, da ita ce je Badar, da ita je Hunaini, da ita je kaza, da ita kaza. To wannan takobin bai kamata mu zalunce ku ita ba. Da haka ka santa? Kun gane ko? Yawwa, shine sai ce qultu na'am, ya ce na san takobin shi mana. Qala ce fa ma fihi, akwai wata alama a jikin shi. Me alama da ke cikin takobin? Qultu, sai na ce fihi fullatun, a cikin shi akwai wani bantarewa, fullaha yawma Badar, wanda aka bantare ta ranar yaƙin Badar. Ma'ana yaƙi yayi yaƙi har sai da wani ɓangare ya bantare a cikin takobin Zubairu din. Qala, sai Abdul Malik ya cewa sadakta, kai gaskiya, akwai wannan bantara din. Sai ya kawo wani istishari, wani baiti cewa bihinna fululun min qira'il kata'ibi. Ai dama na biga yana faɗa cewa ai akwai bihinna a cikin takubansu fululun, akwai bantare bantare min qira'il kata'ibi, na sarar rundunar abin nan, kira sara da suka, alkata'ib shine rundunonin sojoji. Ma'ana akwai bantara bantara saboda ishara kan mene? Ƙarfin sojan da ke riƙe da takobin da kuma irin aikin da take wajen yaƙi kenan. Wato kaman yana yaban Zubairu baban su Urwa ɗin kenan. Allah sa kuna gane hadisin, kuna fahimta hadisin? Allah sa mu dace. Sai ce sun marar da hu ala Urwa, sannan sai sa aka ɗauko wannan takobi ta ka babansu kenan, sai ce ga kayanku, na dawo muku da ita. To ya kyauta ko ba komai a wajen, ko ba haka ba? To ya ce ƙala Hishamu, Hishamu sai yake cewa a faqamnahu bainana, mu 'ya'yan gidan Zubairu sai muka yi wannan takobin kima. Yanzu wannan takobin ba zai duk mu riƙe ta ba, ya za a ke? Za ka ce a yi mata kuɗi sai a raba. Kun fahimta? Sai muka ce salasa alafin, muka yi mata kuɗi ta kai 3,000 ko salasata alaf dinari, misali 3,000. Wannan kuɗin suna da yawa fa. Abin da ya taimaki gana ka dinari ɗaya nawa yake yanzu? Nisbu dinar da ake rubuta muku na aure ɗin nan, nawa nisbu dinar na aure? Ba suna cewa sai ya kai 150,000 yanzu ba? 160 ko ba haka ba? Rubu dinar, to sai ka times 4, 160, ba 600 kenan ba da wajen 40 ko? To shine sai ka yi times 3,000 shi kuma ka kuɗin da yawa. To shine sai muka yi kiyasin wannan akan wannan salasata alaf. Wa akhadahu ba'duna, a cikin mu sai wani ya amsa, mu ya ba mu kuɗin aka raba kenan. Ya ce wala wadittu anni kuntu akhadtu, ya ce amma daga ba sai kuma ana cewa kash, ina ma da ni na ansa na biya su kuɗin, ya zama takobin tana hannuna.
Domin wannan abun alfahari ne a cikinmu. Jama'a, kun fahimci wannan karatun ko? Allah sa mu dace. To wannan hadisi da malam ya kawo a nan wajen, kaga ƙarar ba za ka iya cewa ga mene ba, ga alaƙa shi da babun da ake magana na kashe kafirai. Kun fahimta? Sai dai in ka da kyau, shine abu guda biyu: irin wahalar da aka sha a yaƙin Badar, da kuma a yaƙin Badar sai da ta samu ta balle, irin fafatar da aka yi da kafirai kenan. Shine alaƙar shi da abin da ya faru a Badar. Malik ce qala haddathanahu Farwatu qala haddathana Ali an Hisham an abihi qala kana sayfu Zubairi ibn al-Awam muhallan bi fidda. Qala Hisham wa kana sayfu Urwa muhallan bi fidda. Wannan hadisi da waccan ruwaya yake cewa, Farwa yake cewa daga Aliyu, daga Hisham, daga babansa da Urwa kenan. Kala ce kana saifu Zubairi ibn Awam, takwabin Zubair Awam ta kasance muhallan bi fidda, an mata kwalliya da azurfa. Kamar ya za a takwabi kwalliya da azurfa? Shine wajen marikin, kun gane ko? Irin dan abin da ake sawa din naka da wannan kasan haka, an mata kwalliya da azurfa. To sai ya ce wa qala Hisham ke cewa kana saifu Urwa, shi ma Urwa dan Zubairu dan Awam din, takobi ta kasance muhallan bi fidda, ita ma an mata ado da azurfa. Malik ce qala haddathana Ahmad bin Muhammadin qala haddathana Abdullahi qala akhbarana Hisham bin Urwa an abihi anna ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qalu lizubair yawm al-Yarmouk ala tashuddu fa nashuddu ma'aka? Faqala inni in shadadtu kadhabtum. قالوا لا نفعل. فحمل عليهم حتى شق صفوفهم فجاوزهم وما معه أحد، ثم رجع مقبلا فأخذوا بالجام فضربوه ضربتين على عاتقه، بينهما ضربة ضربها يوم بدر. قال عروة كنت أدخل أصابعي في تلك الضربات الأب وأنا صغير. قال عروة وكان معه عبد الله بن الزبير يومئذ وهو ابن 10 سنين، فحمله على فرس ووكل به رجلا. Malam ce wannan hadisi dai Ahmad dan Muhammad ya bashi shi daga Abdullahi, yana iya nufin Ibn Mubarak kenan. Qala akhbarani Hisham, Hisham ibn hadisi Ibn Urwa an abi rawansa Urwa dan Zubair kenan, anna ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qalu lizubair yawma Yarmouk, suka ce Zubair dan a ranar yaƙin Yarmouk. Aka ce akwai sahabbai wanda sun halarci Badar a yaƙin Yarmouk wanda sun kai mutum 100 a wannan yaƙi ɗin. To a cikin su ne suka ce da Zubairu ala tashuddu fa nashuddu ma'aka? Ko ne manyan sojoji, ba za ka kai hari ba mu kai hari tare da kai? Shine ala tashuddu fa nashuddu ma'aka, ba za ka yanka mu mu fede ba, ma'ana ba za ka kai hari ka shige gaba, saboda na ga muku an sha wahala a yaƙin, ko ba haka ba? Yawwa, to ka fara shiga ka kai hari, ka kai farmaki, mu ma sai mu raka ka mu tafi a kai hari din. Shine sai Zubair ke cewa inni in shadattu kadhabtum, idan na kai hari din ai akhlaftum, za ku saba, ba za ku iya kai hari din ba. Wani malam kai fasara kadhabtum ai jabuntum, za ku samu rauni, ba ku iya kai hari din ba. Qalu la naf'al, suka ce ba za mu yi ba. To kaga in kai baka iya larabcin hadisi, baka san da ake karanta ba, sai ka ce kazabtun, za ku yi ƙarya, ba kuma karatun yake ba. Domin sukan ce kazaba suna nufin mene? Akhta. Kazaba fulanin suna nufin mene? Akhta fulanin, wani ya kuskure. To kaga in baka iya karatu ba, to sai ka je ka fassa karatun da ba haka yake ba. Shi sa su wannan hadisan da kake kallo, malaman hadisi sai da suka masu nasu fassara kalmomi din. Yanzu ba zuwa ka ce kaza ba, ban ɗauko Munjid ba, Munjid na Kiristoci ne ma baka sani ba. Ina fatan fahimta. Ka ce ban ɗauko wani ba, dama dama irin su Muktaru Siha, irin su Lisanin Arab sukan kawo hadisan ma. Kun mu abu a zuwa kake ka samu aikin da aka yi na garibul hadis, ba alhadisul garib ba, garibul hadis shine littafan da ke fassara ɗaiɗaikun kalmomi baƙi masu wahala wanda suka zo cikin hadisan manzan Allah. To sai ka ɗauka, sai su karanta maka ce ga abin da kalma take, domin waɗanda suka yi wannan duka malaman hadisi ne.
Ina fatan fahimta. Irin su Abu Ishaq al-Harbi, irin su Abu Ubaidin Alqasim ibn Sallam, daga sanan da suka rubuta dai gashi nan da an-nihaya, ga ɗaya daga cikin sana akan buga shi a mujalladi 5, amma wannan dai sai aka yi saboda talakawa bayan Allah, ko ba haka ba? Yau wato yanzu ka gan shi nan wajen, shi aikin da yake kawai shine ce maka kalma kaza da ta zo a cikin hadisi, to kaji kaji ga ma'anarta waje kaza, kalma kaza ma'anarta. Kuma inda kake duba huruful hija'i a kamus da dictionary na turanci aka yi shi, alifin alifin aka bara, sai ba'un ba'un, alifin mai ba'un, alifin mai ta'un, alifin kaza. In dai ka saba kallon yadda ake kan nemo kalmomi, haka shi ma din yake. Yana fatan fahimta. Da haka kayan sallah sai ka haƙura shi ya ustazu, ka je kai ma ka so Garibul Hadis an Nihaya ko Alfa'iq, kun fi abun ko, sai ka aje a gida. Da ka zo kalma kai ta baka wahala, sai ka ce kai, barin ga wannan abun da aka ce kazabtun, a ce sahabi ya kara, kana sai ce maka ga abun da ake nufi a wajen. Jabuntun sai ce maka abun da ake nufi. Da ma kuma ci abun ko Allah samu dace. Shi sa kaga wanda ba koyan karatun yi ba, dan ka ya zo yana magana shirmi a hadisi, kar kai mamaki, ko ba haka ba? Kaman abu ne a banza yake kallon abun, haka kawai kallon abun. Wallahi tallahi, in ka san da aka yi sunnan manzon Allah hidima, idan ka ji wani sokon yana ce maka wayo hadisan nan ma duk suna da, sai ka ce to aka yi ma san suna da rikicin shi, ya aka yi san suna da rikicin shi? Fa rikicin kwalo shi ne fa. Amma a hasali hadisan ba su ke rikici ba. Yanzu nan za mu zo mu ji hadisi can an ce a Badar an mai sara guda biyu, nan an ce a Yarmouk an mai sara guda biyu. Wawa sai ce to gashi nan suna saɓani, a wanne ne aka yi mai saran guda biyu? To ai kai baka bi, kai baka koya ba, baka je malasin koya maka ba, kawai da molan kanka ke kai wani magana din. Ina fatan fahimci wani abu. Addini yanzu din da ka iya karatu, kamar da malamai ke ba da misali, ka iya turanci ka kware, idan ka ɗauki littafin lauyoyi, ina fatan fahimta, ce nake in ka je ka fassara da turancin nan za a samu ɓata. In ka je gaban alƙali ka ce kai ma ka zama lauya saboda ka karanta turanci sosai, ka ɗauki constitution, ka karanta penal code, law ne, sai ka ce ka zama lauya, ka sa necktie ka jafa abin nan. Ko kuma dan kai turanci kawai sai ka je asibiti ka ce kai ni ma na iya fa, a baka allura za ka yi aiki, ko a baka wuƙa za ka yi operation. Haka ba a musunci ake wannan abun kawai. Amma wa'annan maganganu a ce wai wani mu ce wa ce ma wai bai yarda da hadisan manzon Allah ba, shi yanzu bari ya ƙirƙiro su ka'idoji, ya ƙirƙiro wasu ka'idoji wanda a su ne da su zai ga auna hadisan manzon Allah. Shi awa yanzu masussuka awa a mene yake, a wanda babu yake don Allah a duniyar Najeriya ma, a duniyar garin sama, a wanda babu yake ma tukuna? Har da cewa ya ƙirƙiro ƙa'idoji da su ne za a ga auna maganar manzon Allah ta tabbata ko ba tabbata ba. To shi awa musulunci nan ba yau aka fara ba, ina fatan fahimta. Yau sama da shekara 1400 ake yin sa, ana karanta hadisan nan manzon Allah, ana aiki da su. Malamai da suka anshi sunan malanta na duniya gaba ɗaya sun karanta hadisan nan, sun sara masu. To yanzu wannan ya zo ya ce shi wai shi ga ka'idoji nashi wanda zai zo auna abin nan. To daga yana samu wannan ka'idojin da har zai auna, kuma har sai ke so dukkan musulmin duniya zo su ɗauki wannan ka'idoji na sun gai? Shi awa ya zagi Bukhari, ya zagi Muslim, ko saboda yana gare. To shi yanzu wayannan Bukhari da Muslim mutane da duniya ta shaida su a yau a duniya sama da mutum biliyan nawa suna respecting ɗin mutanen nan da ilimin su gaba ɗaya. Shi kuma ko a Najeriya ma ko a garinsu ba ma yadda da shi ba tukuna, amma Najeriya ba yadda ma da shi ba tukuna. To ka zagi wa'ancan ko ka ce baka yadda su ba, to kai wa zai da kai? Ina fatan fahimci wannan abu. To ba san kimar hadisan ba ne. Sannan wannan hadisan fa da kake kallo inda yake wannan magana din fa, binciken duniya kullun ƙara tabbatar da nagartar su yake. Bincike na ilimi na haƙiƙa ƙara tabbatar da nagartar wannan hadisan na manzon Allah ke. Ba kuma wanda ya taɓa ɗaukan su yayi aiki aka ce ya taɓe. Kullum wanda ya ɗauki hadisan manzon Allah riƙe da kyau, sai ga ƙara samun shirya yake, haske yake samu a zuciya, haske yake samu a rayuwa, gamawa lafiya yake.
Ko akwai wanda ya taɓa riƙe hadisan manzon Allah aka ce yau ya taɓe? Amma duk waɗanda suke faɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka je kanta tarihin sai suke karewa a rayuwa. Shi ma ku je ku jira ku ga yadda zai kare a rayuwar shi. Bala'i daga cin bala'in da masu suka ya samu kansa da 'yan ɗariƙar Ƙadiriya, dole na ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun fara janyewa. Wasu daga cin sun fara janyewa, sun ce wannan fa ba zai yiwu ba, suna raddi akan abin. Wasu daga cikinsu, wasu kuma sun bashi kai gaba ɗaya sun hau. Ina fatan fahimci wannan abin. Da shi ɗin da masussuka ɗin da waɗanda suke wannan abin, ina suka dosa da wannan aƙida ɗin? Shi ne maganar gaskiya. Shi ma ƙur'anin za a kai lokacin za su soke wasu ayoyi, saboda shi ƙur'anin hadisi ne zo da shi. Jama'a, ba Allah ne jeho ƙur'ani ce gashi nan kowa ka ɗauka ba. Ba gari gari Allah ya zo ka cewa ce wuf a je a ce to ga naku nan gari kaza ba. Shi ƙur'anin compiling akai, tarawa akai, hadisi ya zo da shi. Da haka idan ka ɗauki ƙur'ani za a ga maka ruwaya wane? Hafsu, sai a ce mene? An Asim. Hafsun an Asim. An ɗin nan da kake ji a hadisi ita ce a cikin ƙur'ani ɗin, da ka'idojin da ake bi. Da Allah ba haka ba Allah ne zo jajjefa mutane mene ba ƙur'ani, gashi nan hadisin nan ya zo da su. Da haka a gobe idan aka tafi a wannan tafiyar da yake yi, shine gobe za a zo a ce ƙur'anin shi ma akwai shakka a cikinsa. Bar ku ji, lazumin ma ka soki hadisi saboda ƙwaƙwalka ta nuna maka abin nan, ko kuma dan ka ɗauko kwangila an baka kuɗi. Ina fatan fahimta. To lazumin da zaka soki ƙur'ani hadisi, haka zaka soki ƙur'ani da shi. Mu musulmi ne, ba ma samu zai taɓa wannan abun, ba ma samu zai taɓa ƙur'ani, ba ma samu zai taɓa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba za mu biye musu ba. Amma da za mu biye musu irin yadda suke ɗaukan falsafar suka ɗauka, idan ka ɗauka a cikin ƙur'ani, the same abin za ka samu kenan, the same abin za ka samu kenan. Dan za ka ce nan aya kaza ta saba da wannan, nan ta ce kaza, nan an ce kaza, duk sun za ka samu wannan abin. Na ga muku Sabigu da ya zo Madina, me ya zo da shi? Da irin wannan tan da shi ma suka zo da shi a cikin hadisi, shi kuma Sabigu a Qur'ani ya zo da shi. Shi sa Umar bai mai da wasa ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. So the same abin da ke cikin wannan abin shi ne ke cikin Qur'ani, shi ke cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka ce haka ne, kafuran da suke ɗaure muku gindi akan wannan lamari din, su ma suna da tuhuma fa akan Qur'ani. Shikenan sai a ce kuma a zubar da Qur'ani shi ma? Masussuka da kai da mabiyanka da jahilan 'yan boko da masu rauni waɗanda ba su koyi komai a cikin addini ba, suna wannan abu na burge su. Shikenan dan wasu sun ce kaza akwai contradiction ko kuma kaza bai dace a cikin hadisi, sai wasu kuma wasu ma sun faɗi irin haka a Qur'ani, sai a ji Qur'ani kenan shi ma. Akwai kafiran da suke da challenge a cikin Qur'ani, tun daga ginin larabcin har da ayon har da ma'anonin da kaza da kaza, kuma shi ba ce kawai suke ɗibawa su kawo ta. Ina fatan fahimta. Da haka wannan manufar abin da za a je shine kafirtar da musulmai. Gashi nan duk mai son gaskiya ta bayyana gare shi. Masussuka ya ɗauki mutane 'yan Ƙadiriya da jama'arsa sun tafi coci. Mu musulmi ran Juma'a muna masallacin Juma'a, muna sallar Juma'a, ko ba haka ba? Eh, me yake nuna maka ne? Mu masallacin musulmi muna sallar Juma'a, muna sallar abin nan, shi kuma yana ina? Sun tafi coci. Da haka har yau ga wani Kirista ya ce ai yanzu shi in dai musulunci irin nan musussuka ne to zai yi sallah, kuma mabiyansa zai sai masu ƙur'ani su je masallaci sai abin nan, sai addinin masussuka. Dan Allah zai a ce wannan addinin musulunci ne? Zai ce a ce addinin musulunci ne wannan? Shi kuma wanda daga cikin ɗan ƙadira yana cewa ai yanzu wannan maganan ma ai shi kenan, su kowa ya haɗu inda aka haɗu gaba ɗaya, kowa ya nashi, ai imani ne sa ɗan Katolika yake Katolikan, ɗan ECWA ke ECWA, ɗan Ƙadiriya ke Ƙadiriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To.
To kaga inda aka dosa shikenan. Kuma imani wai har masu kake cewa a'a wai Qur'an shi ai a ƙasar nan ana zaune lafiya, sai da suka ce wa kansu Ahlus Sunna wal Jama'a. Kaga nuna soko ne. Ahlus Sunna Jama'a ba ƴan Izala suka fara kiran kansu na Ahlus Sunna wal Jama'a ba. Tunda ake Najeriya ma Ahlus Sunna wal Jama'a ne dama a Najeriya. Biɗa ne da kai da irin ka kuka kawo kawai. Wai sai suka zo ne sannan aka fara yaƙi a shekara 40 da toce ba a saɓani tsakanin Kirista da Musulmi. Kaga babu adalci a cikin magana. Ga jahilci, ga rashin addini, ga zagin addini da wayo addinin Musulunci. Duk rikicin da aka yi Najeriya na sha faɗa, ka je ka bi history ɗin za ka samu ba musulmi ne suka tada shi ba. Duk faɗan da aka yi tsakanin musulmi da Kirista a Najeriya, wallahi ba musulmi suka tada shi ba. Wanda dai aka fara yi shine na Kafancan, ko ba haka ba ne shugaba? Na Kafancan da aka fara, yara duk ba san wannan tarihin ba. Kun fahimta? A 1980s ne aka wannan abun. Kafancan ne fasto zo daga Qur'ani ya mai wulakanci, ya gashe mai isa zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yarinya musulma ta ce bata yadda ba, ta daga baki ta magana, shikenan suka kama kashe mutane a garin. Na musu kabi ya san da wannan ko bai san da wannan ba? Qur'an da kake jaka da shi akan shi aka yi yaƙin Kafancan, kuma su suka taka kama kashe mutane. Ko sai musulmi yana zaune kawai sai a zagi Qur'ani, a ya Qur'ani kuma ya ce babu komai, shi ma saɓani ne, babu komai kawai. Abin da ya faru kenan. Rikicin da aka yi na Tafawa Balewa, ka je ka bincika suwa suka yi. Rikicin Yelwan Shendam, suwa suka ta da shi. Rikicin da aka yi a Jos, duk wanda aka yi, wanne ne musulmi rana ɗaya suka taka suka kai hari wajen Kiristoci? Su ke kawo hari a rama ko a kare kai. Wanda aka yi na shari'a a nan Kaduna, ɗaya, biyu, uku, duwa suka tada rikicin? Musulmi faran Juma sun fito suna kasuwa fa. Kiristoci suka yi gayya daga Jos, daga ina ne, daga ina ne, gaba ɗaya suka zo su same ka su ce maka sai no shari'a. Duk da haka musulmi sun tsorata suna cewa no shari'a. In ma ka ce no shari'a ma, a mota a fafasa a kawo hari wajen a zo a kashe ka. A nan Kaduna abin da ya faru kenan. Suka ta saboda sun yi gaya suka tada rikici. Dan sandan lokacin ya ƙi ba mataimakin shi gwamna na lokacin ba musulmi ba ne, ya ƙi sakin 'yan sanda, shine Stephen Shekari. Muna da tarihi ba malam. Ya ƙi sakin 'yan sanda saboda lokacin gwamna Makarfi bayan ya tafi jinya. Sannan sai da musulmi Allah ya sa sai suka yi yunƙuri, ina fatan fahimci wannan abun, suka shahada, suka yi kabbara. Dama Allah ce zai taimaki musulmi. Musulmi ka zo suka fara gididdiba su tukuna. Shi kuma ɗan sanda shi ma lokacin musulmi ya ce shi kuma ba zai ake 'yan sanda ba. Shi ma gwamna mataimakin gwamna ce a sake 'yan sanda, ce a'a bari dai a ɗan buga. Ina fatan fahimta. Allah ji kan Alhaji Balaraba Musa ya ce in ana son zaman lafiya a garin shine a bari a ɗan ba da sati ɗaya kawai a buga. Wanda ya ji kashi kagan aka raba kaga ko in ana faɗa baka ake ba da farkon har raba ku kuka ƙi bari sai a ce to basu in wanda ya ji wa kuma sai ana raba sai ya zauna lafiya, ko ba haka ba? Ya ce ku bari a buga. Shine aka zo aka ɗan lallasa su tukuna, suka sake dawo aka ɗan lallasa su tukuna. To shine suka zauna, aka zauna lafiya da su kawai. Amma duk rikicin nan, ko wanda aka yi a Lagos ba musulmi ne ba, wanda aka yi Aba ba musulmi ba ne, wanda aka yi Onitsha ba musulmi ba ne. Masu kai na kake, ina adalcin kai ke, ina magana ka, ina adalci a cikin magana ka? Ka ce wa musulmi suka ringa ta suke tada rikici a ƙasar nan. Ko kwanan wanda aka zo aka ce wata mata akan titi da yayanta da komai, ko ba haka wani abu kwanan aka wannan abun a Onitsha ba, wannan duk kun san da wannan abun. Wai bai san zaman lafiya a ƙasar nan? Su Kiristoci ne, su ne ba su zama lafiya. Su ne za su zo cikinmu mu ba su wajen zama su zauna su zama kamar 'yan gari. Ka je ƙauyuka nan, ka ce Ikara ne, ina ne za ka je ka samu Hunkuyi ne, duk inda ka je za ka same sun zo sun samu gida, sun samu kemis, an ba su gona suna noma. Mu mun isa mu je wajen su mu haka? Ina fatan kuma ci wannan abun. To kuma ya zai da ayoyin Qur'ani? Ina fatan fahimci wani abu. Waɗanda suka kafirta kafirai Ahlul kitabi, lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin, su Ahlul kitabi. In ka ce nan Allah ya ce Ahlul kitabi, to in ka koma suratul Ma'ida kuma ta nasansa sunan su kuma fa. Ina fatan fahimci wannan abu.
So wannan aƙida kun jin ta ƙure su shine mai da musulmai coci. To shi ne dama na ga muku, duk wanda ke ta manzon hadisan manzon Allah, sai Allah wulaƙanta, sai Allah tozarta shi. Daga cin tozarcin da Allah ya waɗa masussuka da cin wulakancin da Allah ya wa shugaban ƙadiriya shine makwarari da ire-irensu, shine Allah ɗaya bai su kai su coci. Iyakar wulakanci kenan. Ina fatan fahimta. Amma mu kan musulmi, ha, muna nan alhamdulillah, muna nan abin da Allah karanta da mu shine. Kuma wayannan hadisi kamar muka faɗa, ƙaryen mutum ta sha ƙarya, mutum bai saba, muna jira mu garta da zai. Hadisan nan suna nan ila yau mutanadi. Abin da ya sa ko ba fa yau aka fara ba, in dai taɓa hadisan manzan Allah ne, musamman Sahihul Bukhari, shine duk inda ka je ka samu ɗan biɗa, duk inda ka samu wani rikakken arni, duk wanda ka samu wani mulhidi, za ga yana jin haushin Sahihul Bukhari. In zai magana, eh to shine hadisan ne yanzu an ce Buhari ingantacce ne, ya za a ce mutum bai kuskure? Oh, shi kowanne ka samu sai ka ji na complain akan Bukhari. Dukkan su har yan ɗariƙun nan suna complain akan Bukhari. Saboda sai ka ɗebo ɓarnar ka jan kana tafiya da ita, sai Bukhari kawo hadisi, qala haddasana Abdan bin Uthmana qal, sai ka ji karam ya dake ta, sai ka ji mutum ya fara wage-wage kuma ya zai. Shi sa wannan littafin ake so a sa shi malamai ko ina, a sa Bukhari a karanta, a sa Muslim a karanta, a sa Abu Dawud a karanta, a ci gaba da karantarwa, ana karanta, ana mutane shiri, ana masu tarbiyya a kai, su ma su ci gaba da zagin hadisan, mu ci gaba a gawa Allah zai ba nasara. Mu dai muna da tabbaci Allah ce sai ya taimaki addininsa, kuma Allah ce bal naqdhifu bil haqqi alal batil fayadmagu fa idha huwa zahiq, kuma walakumul wailu mimma tasifuna. Allah ce sai ya ranga jihu gaskiya yana dukan ƙarya da ita, yana ragarga da ita, kuma kuna da azaba sakamakon ƙaryar da kuke ranar kiyama. Ina fata an fahimci wannan abu. Allah zai samu dace. To jama'a, kuna fahimta wannan ko? Shine a nan sai yake cewa in shadattu, idan na kai hari, kadhabtum, ku za ku saba, ba za ku bi ba. Qalu la naf'al, suka ce ai ba za mu aika, ba za mu yi haka din ba, za mu raka ka. Fa hamala alaihim Zubairu, tsohon soja, sai ya ɗauki makami kan Rumawa kafiran lokacin, hatta shakka sufufahum. To ka ji wannan ƙarfin hali mala, sai da ya raba sahun kafiran nan shi kadai, yana sara yana suka, yana sara yana suka, gasa sun cincin sai da raba su fa. Kawai irin jarumta ce wannan mutum yake da ita. Da ya ratsa ya ratsa ya ratsa, sai da ya wuce can inda ba kowa tukuna. Ina wanda suka ce za su raka shi? Ina sun ja baya. Allah sa mu dace. Sai ce hatta fajawazahum wa man ma'ahu wa ma ma'ahu adu, sai da ya wuce waɗannan sahun na kafarai, ba wani da ya biyo shi yarka shi. Sun maraja a muqbilan, sannan da ya kai can kuma ya dawo kuma yana fuskantar sojojin musulmai, nan ma yana sara yana suka. Fa akhadhu bil jami'i, da suka ga kai wannan sojan ya ci mu yaƙi da yawa, ya raba sahunmu, ya haje ya dawo, muka bashi ka ai an abin nan, sai suka yi kima, sai suka kama linzamin dokinsa suka kayar da shi. Su kafaran kenan. Fa darabuhu darbataini, sai suka yi mai sara guda biyu ala atiqihi, a wuyansa. Darbata ko bainahuma darbatun duriba hayon Badar. A tsakanin wannan saran guda biyu da suka yi masa, akwai wani sara da wanda an mashi ne a ranar yaƙin Badar. Qala Urwatu, Urwa sai yake cewa kuntu udkhilu asabi'i fi tilka darbat, ina sanya hannaye na a cikin wannan duka da aka yi masa bayan ya warke kenan. Al'abu wa ana sagir, ina wasa lokacin na dan yaro. Qala Urwa, Urwa ke cewa wa kana ma'ahu Abdullahi bin Zubair yawma idin. A yaƙin Yarmouk ya kasance akwai tare da shi Zubair din akwai babban ɗansa mai suna Abdullahi ibn Zubair, wa huwa ibnu ashir sinina, a lokacin yana ɗan shekara 10, ɗan shekara 10. Fa hamalahu ala farasin, ya ba shi doki ya hau, ɗan shekara 10. Ka duba da ke koya ɗan jarumta, ina fatan fahimta. Amma wa wakala bihi rajulan, sai ya wakilta wani mutum, to gashi dan na ba Abdullahi takobi, na ba shi doki na, Na ba shi doki ya hau ya zama soja, amma ka ɗan kusa mu ido akan shi, saboda mu manyan sojoji in mun shiga ba dole mu wayo yara ba. Ina fatan fahimta. Aka ce haka Abdullahi aka da aka gama yaƙi ya sauko doki ya gabi na ƙarasa sauran kafiran da ba su ƙarasa ba. Lokacin shekar shi 12 Abdullahi ɗan Zubair. Allah samu dace. To kun ga wannan shine malamai suke cewa, Ibn Hajar abin da ke cewa nan, ko dai ya zama already akwai duka guda biyu da suka yi masa, saran da aka yi masa a Badar, akwai kuma saran da guda biyu da aka yi masa a ina? A Yarmouk. Sai ya zama ɗaya saran ya shiga tsakiyar sara ɗaya da aka mai a Badar, sai ya zama sara uku kenan. Guda biyun nan a mene? A Yarmouk. Ɗayan na tsakiya mene? A Badar. Sai ya zama kenan ɗaya wajen da aka yi kuma sai ya zama in an lissafa wancan ya saran guda biyun da aka yi masa a Badar ne, kuma sai zama biyun shi ma amai abin a Yarmouk. Amma ya ce uku ne benisba da wanda suke a jere kenan. Kun fahimci da malamai suke fassara abin? Abin ya fita ko bai fita ba? Sai Ibn Hajar ke cewa ko da wannan bata fita ba, idan an samu kikikaka wawaye, in an samu kika a hadisi, shine at-ta'arud ake ce da shi a wajen karatun hadisi. Ya zama ga hadisi wannan ya ce nan, wannan ya ce nan, ana kallon su ne a ga zai a haɗa su waje ɗaya a fahimce su. In zai sai a haka. Idan ba in amkanu jam'u sai a haɗa, in bai a jam'in su ba fa sai a mene? A'a, fa mukhtalafan, sai a samu mene? Ihtij ala tarikh, sai a nemi tarihi a ga wanne aka faɗa yanzu, wanne aka faɗa gobe kuma, sai a samu annasi da mansukh kenan. Ina fatan fahimta. Sannan akwai hanyoyi da ake bi a tarjihi na hadisi din shi ma, a ce to wannan ma'anar shi ta fi ƙarfi saboda mene? Saboda kaza da kaza. Don haka wannan shine rajih, wannan shine marjuh. Sannan in duk arsa wasu hanyoyi ne, sannan aje a tawaqquf. In an yi tawaqquf ba ana nufin an kasa fahimta ba ne, kai ne baka gane, wani watakila zai ce ga yadda abin yake. To a nan wajen shine Ibn Hajar ke cewa in ma za a yi tarjihin hadisin, wannan waya ta mene? In karo na ce muku dan zo da shi kai kala akbarna Abdullahi, ya ce an Hisham, sai na ce Abdullahi ibn Mubarak, duk da ba a rubuta a ciki ba. To Abdullahi ibn Mubarak ya fi ƙarfi a wajen ruwaya daga Hisham akan Ma'amar da ya rubuto hadisin daga wajen Hisham. A wacce ruwa da makanta ce a Badar an mai tsara guda biyu, Ma'amar ne ya ruwaito. Wannan kuma Abdullahi dan Mubarak ya fi nagarta a wajen ruwaya dangane da Ma'amar a wajen Hisham din. Da haka in rajiha ce ma sai zama wannan ruwaya da makanta ta ƙarshe ita ce mene? Rajiha. Yana fanci abin ko? To Allah samu dace. To malam ce qala haddathani Abdullah ibn Muhammad sami'a Rawh ibn Ubada qala haddathana Sa'id ibn Abi Aruba an Qatada qala ذكر لنا أنس بن مالك عن أبي طلحة أن نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أمر يوم بدر ب24 رجلا من صناديد قريش فقذفوا في دوي من أطواء بدر خبيث مخبث، وكان إذا ظهر على قوم أقام بالعرصات 3 ليال، فلما كان ببدر يوم الثالثة أمر براحلته فشد عليها رحلها ثم مشى واتبعه أصحابه وقالوا ما نرى ينطلق إلا لبعض حاجته، حتى قام على شفة الركي فجعل يناديهم بأسمائهم وأسماء آبائهم: يا فلان بن فلان ويا فلان بن فلان، أيسركم أنكم أطعتم الله ورسوله؟ فإنا قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قال فقال عمر: يا رسول الله، ما تكلم من أجساد لا أرواح لها. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: والذي نفس محمد بيده ما أنتم بأسمع لما أقول منهم. قال قتادة: أحياهم الله حتى أسمعهم قوله توبيخا وتصغيرا ونقيمة وحسرة وندما. مالك حدثنا أبلا بن محمد، أبلا بن محمد بعد حديث سمع روح يتي روح بن عبادة قال حدثنا سمع أبي أروبة عن أبي أروبة حديث عن قتادة، قتادة قال يتي ذكر لنا أنس بن مالك.
Anas dan Malik ya ambata mana hadisi an Abi Talha, daga Abu Talha, annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, amara yawma badarin bi 24 rajulan. A ranar yaƙin Badar, bayan an gama yaƙi, ya ba da umarni a ɗauki wasu mutane 24 min sanadi da Quraishin, daga cikin shugabannin Qurayshawa. Sanadi jami'in sindid shine a shugaba wanda ke jarumi, babban mutum a cikinsu. Fa qudhifu fi dawin min adwa'i Badar, sai aka jefa su a cikin rijiya daga cikin rijiyoyin da ke Badar. Kaga ke ishara kan cewa ba rijiya ɗaya bace kenan. Khabithin mukhbithin, aka jefa su suna wato ƙazanta, abin ƙazantarwa. Wa kana idza zahara ala qaumin, annabi ya kasance idan ya ci nasara akan wasu mutane an yaƙi da su, aqama bil arsati thalatha layal, yana zama a wajen fagen yaƙin arsat, fili faital haka, to yakan zama a wajen da aka yi yaƙin kwana 3. Falamma kana bi Badar al yawm thalis, da yaƙin Badar ya zo aka gama shi, da rana ta uku ta zo, amara bi rahilati fa shudda alaiha rahilatu, sai ba da umarni aka ɗauko rahilati, abin hawansa, aka ɗora mata sirdinta. Summa masha wata ba'ahu ashabu, sannan ya tafi, sabansa suka bi shi. Wa qalu, suka ce, ma Nura yan taliqu illa li ba'da hajati, ba mazatan cewa zai tafi ne sai dai dan wata buƙata tashi da ta taso, ma'ana ba tsammanin tafiya ce lokacin ba. Hatta qama ala shafati raki, har sai da ya zo tsaya a bakin wannan rijiya din. Kaga ta ce ɗawi ko nan kuma ce ta raki, rijiya ce. Sai je ɗawi ita wadda an mata cin baki, rakiya kuma ta ce wadda ba cin baki a jikinta. Faja'ala yunadihim bi asma'in wa asma'i aba'in, annabi sai ya ringa kiran waɗannan kafirai da sunan iyayensu, ya fulanu bin fulan, ya kai wani dan wani, ya fulanu bin fulan, ya kai wani dan wani. Sai annabi ya ce, ay surukum annakum ata'tumullaha wa rasulahu, zai faranta muku rai a yau yadda muke ɗin nan a ce kun wa Allah da manzansa biyayya. Fa inna qad wajadna ma wa'adna rabbuna haqqan, domin mu dai mun tadda abin da Allah ya mana alƙawari ya zama gaskiya, alƙawarin da aka yi mana na cin nasara mun ci nasara kuma. Fa hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan, ku ba labari abin da Ubangiji muku alƙawari na halaka da azaba kun tadda shi ya zama gaskiya? Ba amsa. Qala faqala Umar, sai Umar yake cewa, ya Rasulullahi, manzon Allah, ma tukallimin ajsadin la arwaha laha, ni na ganin ba ka magana da kowa face jikunan da ba su da rai, suna jin mu kenan yanzu haka suna jin ka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na da Allah wanda ran Muhammad ke hannunsa, ma antum bi asma'a lima aqulu minhu, ku da kuke ji na din ba ku fi su ji na abin da nake faɗa ba. A yanzu da kuke jin na magana su ma suna ji na, kuma jin ku fi nasu ba. Qala Qatada, wanda ya hadisi da kansa yake cewa, ahyahumullahu, a cikin kabarin Allah rayar da su, hatta asma'ahum qawlahu, har sai da Allah ya sa dole suka ji maganar manzon Allah din, tawbihan wa tasgiran, saboda a tozartar da su, a kaskantar da su, wa niqimatan, kuma a masu niƙima, narkon azaba, wa hasratan, da sa su cikin asara, wa nadaman, da dana sani. Wato an yaka ne don wani ƙarin azaba tare da su, haɗa ka da dana sani da asara da jin me sai kaza da wulaƙanci. Abin da sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musu wannan karatu kenan. Malai ce qala haddathana Humaydi qala haddathana Sufyan qala haddathana Amr an Ata'i an Ibn Abbas radiyallahu anhuma alladhina baddalu ni'matallahi kufran, qala hum wallahi kuffaru Quraish, qala Amr hum Quraish wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ni'matullah wa hallu qaumahum daral bawari, qala an-nara yawm Badr. Malai ce Humaidi ba da hadisi daga Sufyan, daga Amr, ga Ata, daga Ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda, wajen fassara wata aya a cikin surati Ibrahim inda ake cewa alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum Daral bawar jahannama yaslaunaha wa bi'sal mihad ko? To wannan aya me ma'anarta kenan? Asali alladhina baddalu ni'matallah, mutanen da suka musanya ni'imar Allah madaukakin sarki. Ga ni'imar da Allah ya masu, sai suka aje ni'ima, sai suka ɗauko mene? Suka ɗauko azaba. Kun fahimta? To me ma'ana wannan aya? Sai ce ƙala cewa humu wallahi kuffar Quraish. Wannan aya tana magana da kafuran Qurayshawa ne. Qala Amru bin Dinar sai ce hum Quraish, ba wasu ba ne, su ne Qurayshawa waɗanda suka musanya ni'imar Allah suka ɗauko azaba. Sai ce wa Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama ni'matullah, ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ni'imar Allah ne. Haka ne ko ba haka ba? Na'am, ni'imar Allah ce da Allah ya kawo mana addinin Musulunci, gashi muna shi dodar. Allah ka tabbatar mu akan sa. Sai ce to wa ahallu qaumahum daral bawar, inda Allah ya ce ahallu qaumahum daral bawar, suka zaunar da jama'ar su gida na halaka, suka bar ni'imar Allah, suka ɗebo mutane suka kai su ina? Gidan halaka. To me daral bawar? Sai ce annaru yawmal Badar, ko kuma annara yawmal Badar, shine wuta ranar Badar, ma'ana gidan wuta, ko kuma zama kisa da aka masu a ranar Badar din. Jama'a, kun fahimci wannan ko? Allah samu dace. Na so mu gama ne, ba zai gama yau ko? Akwai sauran sharhi da bayan da alaka wancan tambayar da Umar da kuma za mu ji in Allah kan gobe bayan na Aisha cewa mamata suna jin magana ne da Annabi ya magana da su. Ina fatan fahimta. Kuma ga ayi Allah yana cewa ma anta bi musmi'in man fil qubur, innaka la tusmi'ul mauta. To ya aka kuma Annabi magana da su kaza kaza? To in Allah kai mu, saboda Bukhari ya kawo hadisan gaba ɗaya ne, na so mun gama sai a haɗa bayanan insha Allah ta'ala. Bar mu kai daidai, Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.